Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci, inda muke koyon Larabci da littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairin natiqina biha. Wannan shine darasi na biyu. A zaman da ya gabata mun kammala darasi na farko. A wannan darasin abin da za mu koya shine zalika. Ake ce mana zalika ismu isharatin lil mufrad al mudhakkar al ba'id al aqil wa ghairi al aqil. Shi zalika suna ne na ishara ga abin da yake guda ɗaya, kuma abin nan ya kasance namiji ne, kuma ya kasance a can nesa yake, kuma ya kasance mai hankali ko ma mara hankali. Mahallin shahid ya kasance guda ɗaya ne, kuma ya kasance namiji ne, kuma ya kasance a nesa yake, ko yana da hankali ko ba shi da hankali, za mu yi amfani da zalika don ishara zuwa gare shi. Za mu ga kenan bambancin zalika da haza shine, shi zalika ana amfani da shi ne ga abin da yake a nesa, shi kuma haza ana amfani da shi ga abin da yake a kusa. Shine bambancinsu. Amma in ba haka ba za mu ga duk definition ɗinsu iri ɗaya ne. Ismu isharati lil mufradil mudhakkar, shi wannan sai kasance al-ba'id, shi kuma wancan sai kasance al-qarib. Shi haza ana amfani da shi ne don ishara ga abin da yake a kusa kuma namiji, shi kuma zalika abin da yake a nesa namiji, mai hankali ko mara hankali. To shine aka koya mana yadda ake tambaya da zalika. Aka ce ma zalika. Za mu ga abubuwa guda biyu ne suka haɗu. Ma ana tambaya da ita ne ga abin da ba shi da hankali ko kuma daskararren abu, kamar su saniya mai cewa mo. Dama mun ce ma za mu bar ta ga abubuwan da ba su da hankali ko kuma abubuwa da suke daskararru. So ma zalika, ma tambaya ce da ake yin ta ga abin da ba shi da hankali ko kuma abin da yake daskararre kuma a can nesa yake. Shine aka ce mana ma zalika su'alun 'anil ba'id ghairil aqil. Ma zalika tambaya ce da ake yin ta ga abin da yake a can nesa kuma ya kasance ba shi da hankali, shine ma zalika. So ma zalika menene wancan? Kun ga a can nesa yake, sai aka ce zalika najmun, wancan tauraro ne. Aka ce mana haza masjidun, wannan masallaci ne. Kun ga da yake a kusa yake sai aka yi amfani da haza. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Wa zalika baitun, wancan kuma gida ne. Kun ga duk a nan da baitun da masjidun da baitun duk za mu ga daskararrun abubuwa ne. Shine muka yi amfani da haza da zalika. Sai dai masjidun a kusa yake sai aka yi amfani da haza. Haza masjidun wa zalika baitun. Sai dai suna da kamanceceniya ta fuskar cewa dukkansu maza ne a Larabci. Masallaci ne, masallaci na kalma ce wadda take nuna jinsin maza a Hausa, haka zalika ma a Larabci. Wa zalika baitun, wancan gida ne, shi ma gida duk jinsin maza ne a Larabci da a Hausa. So duk waɗannan in dai za ka amfani da haza da zalika, kalmar da za ta biyo baya dole ta kasance kalma ce da take nuna jinsin maza. Sai aka ce haza hisanun, wannan doki ne, wa zalika himarun, wancan kuma jaki ne. Na'am, sai aka yi mana amfani da hamzatul istifham. Muka ce harfin jawabu na'am aw la. Shi ita hamzatul istifham harafi ne wanda jawabinta yake kasancewa na'am ne ko la. A zalika kalbun, shin wancan, kun ga zalika wancan, shin wancan kare ne? Ba shi da hankali, amma duk da haka za mu yi amfani da zalika don ishara zuwa gare shi. A zalika kalbun, shin wancan kare ne? La, zalika qittun, a'a, waccan mage ce. Ma zalika, menene wancan? Zalika sarirun, wancan gado ne. Man haza wa man zalika, wane ne wannan, wane ne wancan? Kun ga waɗannan patterns ne na tambaya a Larabci. In kai amfani da man, kana amfani da man ne don tambaya ga abin da yake da hankali. Shine muka ce za mu bar wa man saboda man yana da hankali. To shi yasa a Larabci sai mu ce man. To duk abin da yake da hankali, babba ne, yaro ne, ƙarami ne, za mu yi masa amfani da man. Shi kuma haza dama suna ne na tambaya ga abin da yake a kusa. So shine aka ce man haza su'alun 'anil qaribil aqil. In ka ce man haza, wane ne wannan? Tambaya ce da kake yin ta ga abin da yake a kusa, alqarib kenan, kuma al'aqil, kuma abin da yake da hankali. To shine man haza. Wa man zalika, wane ne wancan?
Shi kuma wane ne wancan? Kaga ita ma nan ka ƙara amfani da man ɗin, amma sai ka maye gurbin haza da zalika. Zalika shine abin da yake nesa. So in ka ce wa man zalika, ya kasance su'alun anil ba'id al-aqil, tambaya ce da kake game da abin da yake a can nesa kuma mai hankali. To shine bambancin man haza wa man zalika. Man haza kana tambaya ga abin da yake a kusa mai hankali saboda kai amfani da haza. Wa man zalika, wane ne wancan? So kana tambaya ne ga abin da yake mai hankali amma a can nesa. So man haza, wane ne wannan? Wa man zalika, wane ne wancan? Haza mudarrisun, wannan malami ne. Wa zalika imamun, wancan kuma limami ne. Ma zalika, menene wancan? Menene wancan? Kun ga wannan man haza mai hankali, amma ma zalika, menene wancan, ba shi da hankali. Shi yasa ban ce man zalika ba, sai na ce ma zalika, menene wancan? Zalika hajarun, wancan dutse ne. Hajarun shine dutse. Haza sukkarun wa zalika labanu, wannan sukari ne, wancan kuma madara ce. Mu kula da cewa in zaka furta kalmar sukkarun zaka saka shadda. Kun ga akwai shadda. Haza sukkarun, kaka ce haza sukarun, ka faɗa da Hausa. A'a, haza sukkarun wa zalika labanu, wannan sukari ne, wacce kuma madara ce. Kun ga madara kalma ce da take nuna jinsin mata a Hausa, amma a Larabci labanun, madara, kalma ce da take nuna jinsin maza. Saboda me? Saboda ta zo bayan zalika. Duk kuma abin da ya zo bayan zalika a Larabci namiji ne. Tamrin, sai aka ba mu exercise, aiki ne da ake ba wa mutum don a gwada fahimtarsa. Aka ce amma wannan na karatu ne da rubutu. Aka ce iqra waktub, ka karanta kuma ka rubuta. Dole sai bakinka yana motsawa, kana ƙoƙari kana karanta waɗannan jumlolin. Ba karatun jarida za ka ke yi ba in kana son ka koyi Larabci. Dole sai lips ɗinka suna motsawa. Haza sukkarun, wannan sukari ne. Wa zalika labanu, wancan kuma madara ce. Man zalika, wane ne wancan? Zalika imamun, wancan limami ne. Kun ga man zalika kalma ce da ake tambaya da ita, ko kuma man zalika wannan tarkibi ne na tambaya ga abin da yake da hankali kuma yake can nesa. So man zalika, wane ne wancan? Zalika imamu, wancan limami ne. Alhamdulillah. Ma haza, menene wannan? Sai aka ce haza hajarun, wannan dutse ne. Kun ga ma haza shi kuma me zaka ya kamata ka sani akan shi? Shine aka ce su'alun anil qarib ghayril aqil. In ka ce ma haza, kai amfani da ma ta mo, kuma kai amfani da haza. Haza kuma kana ishara ne da ita ga abin da yake a kusa, ko mai hankali ko mara hankali. So sai ka ce ma haza, sai kasance su'alun anil qarib ghayril aqil, tambaya ce da kake yin ta ga abin da yake a kusa kuma ba shi da hankali. Alqarib shine abin da yake a kusa, kuma ghayrul aqil shine abin da ba shi da hankali. Shine aka ce su'alun anil qarib ghayril aqil, tambaya ce da ake yi ga abin da yake a kusa kuma abin nan ba shi da hankali. A zalika qittun, shin waccan mage ce? Sai aka ce la, zalika kalbun, a'a, wancan kare ne. Alkalimatul jadidatu, sababbin kalmomin da muka koya su ne imamun, limami, hajarun, dutse, sukkarun, sukari, labanun, madara. Ga sukkarun nan shine sukari, ga labanun, madara. Kalma ce ta da take nuna jinsin maza a Larabci, amma kuma a Hausa ta mace ce madara. So sai kuma imamun, malam liman, an fito daga masallaci an ba da sallah, Allah saka da alkhairi malam liman. Hajarun kuma shine dutse. Shine aka ce mana points to remember, abubuwan da yake da kyau ka gane a wannan lesson ɗin. Aka ce in this lesson we learn the use of zalika, meaning that. A wannan darasin mun koyi yadda za mu yi amfani da zalika, wanda in zaka fassara zaka ce that, a Hausa kuma ka ce wancan. Aka ce kuma and waw, meaning and, kuma ka koyi yadda za ka yi amfani da waw wanda shine kuma. In za ka fassara da Hausa kenan kuma, and. Kamar misali e.g. hadha baitun, wannan gida ne, wa zalika masjidun, wancan kuma masallaci ne. Kun ga wannan waw ɗin sai na fassara ta a matsayin kuma. Wa zalika masjidun, wancan kuma masallaci ne. Sai aka ce mana note: zalika is pronounced zalika but it is written without alif. Kalmar zalika tana cikin kalmomi a Larabci da ake ce musu yuntaq wala yuktab, ma'ana yadda ake rubuta su daban, yadda ake furuci da su daban, kamar haza. In za ka yi furuci da zalika za ka ce zal fata alif sukun za, lam kasara li, zali, kaf fataha ka, zalika. Amma in za ka rubuta zalika, za ka rubuta ta hanyar tare da shafe wannan alif ɗin, ta hanyar da ka shafe wannan alif ɗin, kun ga sai kuma zalika. Amma in za ka yi pronouncing ɗin Zalika za ka ce. Sai aka ce the word waw is written close to the following word. Wannan harafin na waw ana kiran shi da harfu atfin a Larabci. Kana rubuta shi ne a kusa da kalmar da ta zo a gabansa, ba a kusa da kalmar da ta zo a bayansa ba. Kamar misali, kun ga baitun, waw ɗin nan ta zo a tsakanin baitun da zalika, to za ka rubuta ta ne a kusa da zalika, ba a kusa da baitun ba, saboda zalika ita ce kalmar da ta zo a gaban waw ɗin. To a kalmar da ta zo a gaban waw, a nan ake rubuta waw, ba wai a kalmar da ta zo a bayanta ba. Sai aka ce mana vocabulary, wannan mun yi shi: imamun limami, hajarun dutse, sukkarun sukari, labanun madara. Sai addarasu thalis, darasi na uku. Duk waɗannan darasin ba su da wahala, shan ruwa ma ya fi su wahala, saboda duk mun yi bayanin sa a bidiyon mu na farko, duk mun yi bayanin waɗannan abubuwa. Shi aka ce addarasu thalis, darasi na uku, al, zaka koyi karatu ne akan al. Shi ne aka ce harfu ta'rifin. Menene ta'rif? Ta'rif ya samo asali ne daga arrafa. In ka ce arrafa, ya sanar, yu'arrifu yana sanarwa, ta'rif shine sanarwa. So in ka ce harfu ta'rifin, harafi ne da ake sanar da abu da shi. Kamar misali nan na ce baitun, na ce baitun ya kasance gida, kowane gida zai iya shigowa, amma in na saka alif da lam ɗin sai koma albaitu, sai koma gidan. Nan baitun a house, albaitu sai koma the house. Shi ne aka ce annakira. In aka ce annakira a Larabci, shay'un ghairu mu'ayyanun, shi abu ne wanda ba a san shi ba. Saboda haka in ka saka wa kalma nakira da tanwin kenan, yana nufin kalmar ba a san ta ba. Sai ta koma kamar misali nan bait ɗin, in na saka tanwini sai koma baitun, a house, gida kenan, kowane gida zai iya shigowa. Amma in na ce me, in na ce al-ma'rifa, al-ma'rifa a Larabci yana nufin shay'un mu'ayyanu, abin da aka sanar da shi, abin da yake specified shine mu'ayyanun. So shay'un mu'ayyanun. So in ka saka wa al-ma'rifa kuma ita ce alif da lam ɗin nan. So in ka sa wa kalma alif da lam, ma'ana ka sanar da ita kenan, sai wannan kalmar ta koma albaitu, sai ta koma the house. Yanzu an san gidan saboda an saka masa alif da lam. Shine kuma ake ce mana yuhzafu tanwinu inda dukhuli al. Tanwin ana shafe shi a lokacin da al ta shigo. Kun ga wannan tanwinin da baitun ne, amma saboda alif da lam ɗin nan ta shigo kalmar, sai kasance an shafe wannan tanwinin, sai ya koma albaitu. Ba zan ce albaitun ba, saboda kalma in ka ɗaura mata alif da lam, ka ɗaura mata tanwini, sai abun ya mata nauyi, sai ta faɗi, sai ta kasa ɗaukar su. To dole sai dai ka ɗaura mata ko dai alif da lam ko dai tanwini. To shi ne aka ce baitun a house, albaitu the house. Qalamun alƙalami, alƙalamu alƙalamin. Kitabun littafi, alkitabu littafin. Jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin. Kun ga jamalun a camel, aljamalu the camel. Sai aka ce albabu maftuhun, the door is open, ƙofar a buɗe take. Shine aka ce mana abin da yake da kyau mu gane shine in dai muka zo a fassara kalmomi da suke tattare da adjective, kamar misali na ce albabu, kun ga ƙofa kenan ko? Sai na ce maftuhun, a buɗe take. Kun ga is open, open adjective ne. So in ka zo fassara adjective ba ka saka a, ba ka ce the door, za ka ce the door is open, not the door is an open. Saboda in ka ce the door is an open, ka ƙara wani abu. Kamar misali, mun sani a baya mun ce baitun, in zaka fassara baitun zaka ce a house, in zaka fassara tufahatun, saboda akwai tanwini, zaka ce an apple. Amma kuma adjective baka saka masa a, ba ka ce the door is an open ba. In dai kalma siffantawa take, baka saka mata a ko an. Ba ka ce ƙofar buɗaɗɗiyar ce ba, sai ka ce ƙofar buɗaɗɗiya ce. You don't put a to adjectives even if they carry tanwin. Ko da kun adjectives sun ɗau tanwini, ba ka saka musu a ko an. So shine kawai in zaka fassara sai ka ce albabu maftuhun, ƙofar a buɗe take, the door is open. Kar ka ce the door is an open. Nan kuma alƙalamu maksurun, alƙalamin karyayye ne. Kun ga ya karye, alƙalamu mubtada, maksurun khabar, saboda alƙalamu, alƙalamin, ba ni labari game da shi, sai ka ce maksurun, karyayye ne. Kuma mun ce mubtada marfu'un bid damma, khabar kuma marfu'un bid dammatain. Mubtada yana kasancewa marfu'un ne bid damma, khabar kuma marfu'un bid dammatain. Kuma mun ce marfu'un shine damma ɗaya ko damma biyu. Mansubun kuma fataha ɗaya ko fataha biyu. Majrurun kuma kasra ɗaya ko kasra biyu. Shine na ce when I say dun, it's marfu'. When I say dan, it's mansub. When I say din, it's majrur. So dun dun dan dan din din, dun dun dan dan din din, Dun dun, dan dan, din din. Wannan a bidiyon mu na farko duk mun yi bayanin wannan. Alwaladu jalisun, yaron a zaune yake. Kun ga ya zauna cikin ladabi, masha Allah, wannan yaron yana da hankali. Alwaladu jalisun, yaron a zaune yake. Wal mudarrisu waqifun, malamin kuma a tsaye yake. Jalisun shine a zaune, waqifun shine a tsaye. Kun ga jalisun opposite ne na waqifun, sai kawo mana su opposite. Alwaladu jalisun, yaron a zaune yake. Wal mudarrisu, malamin, ba ni labari game da shi, waqifun, wannan shine khabar ɗinka. So waqifun shine khabar. Zamu ga malamin ya tsaya yana ta bayani. Allah saka wa malamai da alkhairi, suna ƙoƙari sosai. Allah saka wa malaman mu suma da alkhairi. Malamai suna ƙoƙari mutane. Kun ga ɗalibin sai ya zauna, shi ko malamin sai ya tashi. Zamu ga yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Allah saka musu da alkhairi. Alhimaru saghirun, jakin ƙarami ne. Wal hisanu kabirun, shi kuma dokin babba ne. Yana kawo mana opposite. Sagirun shine ƙarami, kabirun shine babba. Alkitabu jadidun, littafin sabo ne. Wal qalamu qadimun, alƙalamin kuma tsoho ne. Kun ga wal qalamu qadimun, alƙalamin kuma, waw ita ce harfu atfin, ana atafi tsakanin kalma da kalma ko kuma jumla da jumla. Alkitabu jadidun, littafin sabo ne. Wal qalamu qadimun, alƙalamin kuma tsoho ne. Alkursiyu, ba ni labari game da alkursiyu, sai ka ce maksurun, karyayya ce. Za mu gane nan mubtada ne, wannan kuma khabar ne. Khabar shine labari akan mubtada. Khabar shine labari akan mubtada. Alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Barid shine abin da yake da sanyi. Alqamaru jamilun, wannan kalmar ma kowa ya santa, jamilun mai kyau. Jamilatun kuma mai kyau ta mace. Alqamaru jamilun, watan mai kyau ne. Alqamaru jamilun, mubtada da khabar. Albaitu qaribun, gidan a kusa yake. Wal masjidu ba'idun, masallacin kuma a can nesa yake. Za mu gane cewa ya kawo mana kalmar qarib da ba'id saboda mu ƙara riƙe ta. Qarib shine abin da yake a kusa. Kuma mun yi bayani mun ce hadha ismu isharatin lil mufradil qarib. Hadha suna ne na ishara ga abin da yake a kusa. An ce masa qarib. Kun ga ismu ishara lil mufradil qarib muzakkar. So hadha shine qarib, shine na hadha. Shi kuma ba'id abin da yake can nesa, menene suna na ishara ga abin da yake can nesa? Zalika. Zalika kuma ismu isharatin lil mufradil mudhakkaril ba'id. Ana amfani da zalika don ishara ga abin da yake a can nesa. So albaitu qaribun, masallacin a kusa yake, sorry, albaitu qaribun, gidan a kusa yake. Wal masjidu ba'idun, masallacin kuma a can nesa yake. Alhajaru thaqilun. Alhajaru thaqilun, dutsen mai nauyi ne. Alhajaru thaqilun, dutsen mai nauyi ne. Wal waraqu khafifun, takadda kuma mara nauyi ce. Alwaraq ita ce takadda. Allabanu harun, madarar mai zafi ce. Aka ce harun a Larabci shine abu mai zafi na namiji. In kuma ta mace ce sai a ce haratun. So allabanu harun, madarar, tunda madara a Larabci yadda muka yi bayani a kalma ce da take nuna jinsin maza, sai mu kawo mata adjective na namiji. Ba mu ce haratun ba, sai mu ce harun, madarar mai zafi ce. So kalmar harun ta fito a Ƙur'ani inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa munafukai, qul naru jahannama ashaddu harra. An ce musu su fita yaƙi ne, suke cewa kai akwai zafi, sahara, menene menene. Shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa Manzon Allah ya faɗa musu qul naru jahannama ashaddu harra, ka faɗa musu wutar jahannama ta fi tsananin zafi. To mahallin shahid, har shine abin da yake da zafi. Alƙamisu nazifun, rigar mai tsafta ce. Nazif shine abin da yake da tsafta. Alƙamisu nazifun, rigar mai tsafta ce. Gashi nan an shanya ta, an wanke ta, an shanya ta, ma'ana mai tsafta ce, babu dauɗa a tattare da ita. Sai muka zo tamrin. Tamrin shine aikin da ake bawa ɗalibi don a gwada fahimtarsa. So duk tamrinin da aka baka, in aka ce ka rubuta ka karanta, ka rubuta ka karanta, zai amfane ka. In dai kana son ka gane littafin nan, tamarin ɗin nan su za ka mai da hankali a kansu. Tamarin su ne suke gwada fahimtarka. In ba ka gane ba, ka ƙara gwadawa. Insha Allahu za ka ga in dai kana ansa tamarin ɗin nan, abin zai zo ma da sauƙi sosai, ɗan uwana. Iqra waktub, ka karanta kuma ka rubuta, ma'a dabdi awakhiril kalimat, tare da sanyawa ƙarshe-ƙarshen kalmomin nan wasalillika. Wasali shine vowel sign a Turanci. So abin da yake da kyau mu gane a Larabci, aka ce the default ending for words in Arabic is marfu'un ending. Abin da ake so a gane shine a Larabci Kalma tana ƙarewa ne da marfu. In aka ce marfu, tana ƙarewa a matsayin marfu. Aka ce marfu shine damma ɗaya ko damma biyu. In dai kaga kalma a Larabci tana ƙarewa ne da damma ɗaya ko damma biyu. In kaga ta ɗau fata ɗaya ko fata biyu ko kuma kasra ɗaya ko kasra biyu, akwai dalili wanda za mu yi shi. Kamar yaro ne, in ka gan shi a gida yana sa kayan gida ne, ba za ka gan shi a gida da uniform ba. In dai ka gan shi ya sa uniform, ma'ana zai tafi makaranta kenan. So su ma kalmomi in ka gansu da fata ko fatatain ko kasra ko kasratain, akwai dalili. To shine nan ya kawo mana su, duk nan shine ya kawo mana su a matsayin marfu'un. Marfu'un shine damma ɗaya ko damma biyu. Za mu ga duk waɗannan kalmomin damma ɗaya za mu saka musu ko damma biyu za mu saka musu. Yana koya mana karatu ne ba tare da wasali ba. So muka duba za mu ga nan masjidun shine masallaci, kowane masallaci zai iya shigowa. Amma almasjidu wani masallaci ne guda ɗaya nake magana akan shi. Kun ga nan masjidun sai kasance na sa tanwini, amma da alif da lam ta shigo sai aka shafe tanwini. Malam fa daki daki yake kawo karatu, ya tsara littafin nan sosai. Masjidun masallaci, almasjidu masallacin, alma'u kun ga na shafe tanwini saboda alif da lam sun zo. Alma'u sai kasance alma'u, ba zan ce alma'un ba saboda akwai alif da lam ɗin nan. Amma nan da na shafe alif da lam ɗin sai kasance ma'un. Albaitu, albaitu shine gidan saboda alif da lam ta zo, kuma sai na shafe tanwini albaitu. Amma nan da yake babu alif da lam sai tanwini ya fito. Babun, kun ga ƙofa. Qalamun, alƙalami, kowane alƙalami zai iya faɗowa a nan. Amma na ce alƙalamu, alƙalamin, akwai wani alƙalami guda ɗaya da nake magana a kansa. Alif da lam ta shigo, don haka tanwini ta tafi. Tanwini ya tafi. Alƙalamu, ba zan ce alƙalamun ba. Alkalbu shine kare, wani kare ne guda ɗaya nake magana a kansa. Alkalbu sai na shafe tanwini, amma nan da na saka alif da lam, da na cire alif da lam sai tanwinin ya dawo. Kalbun, kalbun, kalbun shine kare, kowane kare zai iya faɗuwa nan. Shi ma nan ƙamisun an shafe alif da lam. Wannan shine kalma ce da take za mu fassara ta za mu ce riga, ƙamisun riga. Waladun yaro, kowane yaro zai iya fitowa a nan. Alhajaru shine dutsen saboda alif da lam ta zo, don haka tanwini ya tafi. Alhajaru dutsen. Alwaladu shi kuma yaron. Himarun jaki, kowane jaki zai iya faɗuwa nan saboda babu alif da lam. Amma na ce alhimaru jakin, wani jaki ne guda ɗaya nake magana a kansa. Alhisanu, alhisanu doki, kun ga al ta zo. Al, don haka tanwini sai tafi. Alhisanu dokin, amma na ce hisanun doki. So insha Allahu za mu za kun ga nan wannan injiniya ne, kuma da Larabci ana kiran shi da almuhandis. Wannan kuma menene? Alkalbu karen ne, karen ne. Kun ga ya zauna shi ma cikin ladabi. So insha Allahu za mu tsaya a nan. Sai zama na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.